Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan ƙasaitaccen littafin namu mai suna Buri Ɗaya, wanda Mamuji ta rubuta, ni kuma Auwal Asa nake karanto muku shi a cikin wannan tasha taku mai suna Lafazi TV da ke dandalin YouTube. Jeje yanzu duniya bai da kamar zaki wanda yake jinsa tamkar jininsa, don zai iya ba da rayuwarsa a kan zakin. Lura da abin da zaki ya fi so duk duniya ya sa bai da abin ƙauna kamar Nadiya. Koyaushe shi ne mai tattali da bawa Nadiya kulawa duk da zaki ko a jikinsa, sai dai yana faɗa masa baya son kowa ya shiga sha'anin cikin gidan. A nan muka tsaya a shirinmu da ya gabata, yanzu za mu ci gaba. Dattiya da Talatu kuwa tuni zaki ya zamar musu uban dole, don kuwa cin uban kowa yake yi a gidan, shi yasa ba a masa ganganci. Shi kuwa Dattiya rashin danganarsa ke sa ya shiga huruminsa, shi kuwa ya sa a daidaita masa shi. Zainab sam ba ta jin magana, akwai ta da son rayuwar ƙyale-ƙyale, wadda ya sa kullum take cikin kwashe-kwashen ƙawaye da samari. Wanda ko da wasa ba sa zuwa ƙofar gidan fira saboda hurumin zaki ne, sai dai su haɗu a wani wajen. Zaki ne kawai ko sunansa ta ji take shiga taitayinta, saboda tsoronsa sanin baya wasa yanzu ne zai sauya mata kamanni, har dai idan ya ji tana rashin kunya cikin gidan. Ɗahiru dai malamin makarantar sakandire ne ta kwana ta maza a wata local government, shi yasa sam baya zama a can, yake zaune a staff quarters. Babban gurin taron na stadium ya cika makil da manyan kusoshin ƙasa, shi yasa securities suka yi yawa a gurin. Ga 'yan jaridu da masu TV station sai ɗauka suke yi. Ana cikin haka shugaban taro Dikko Dilla ya iso da babban yaronsa Zaki tare da securities. A nan aka dinga ɗaukar su hoto har suka shigo gurin, nan aka fara gabatar da taron. Ana cikin yi Zaki ya fito, Jeje na gefensa tare da wasu daga cikin manyan yaransa, wato su Nano. Kallon mabarata da 'yan maulan da ke jere cikin uwar rana ya yi, sai gumi suke haɗawa. Idanuwansa suka sauka kan kawunsa Dattiya da Malam Idi, sai gumi suke yi suna ƙyallin basilin. Sam hankalinsu na ga ƙofa suka ga wani babba ya fito, hankalinsu na can shi ya sa ba su lura da shi ba. Ya ɗaura fuska tare da kallon kafafun kawun da ke naɗe kamar gurgu, alamar yau ƙaryar gurgunta zai yi. Kallon Jeje ya yi masa alama da ido, nan take Jeje ya saki murmushi suka koma ciki. Ana tashi taron nan maroƙa suka hau aikinsu, aka dinga musu ɓarin kuɗi suna godiya. Kawu Dattiya ji yayi yau ranar tafi kowace rana sa'a, don kuwa tuni kuɗinsa suka kai 8,000. Ya tura aljihun wandonsa tare da ƙara gyara zama yayi yana cewa, "To ashe musakan nan sun fi mu samun kuɗi? Ai kuwa yau ni ma cikin ku zan lafe, tun da ƙirz ya rage tantirin can bai mai da ni musakin ba." Sake lankwashe ƙafa yayi kamar musakin gaske, yayi kalar tausayi. Sai da duk baƙi suka watse kafin Ale Dukko ya fito tare da Zaki da ɗansa Aman. Kallon tarin mabaratan yayi ransa na ɓaci, shi a rayuwarsa ya tsani mabaratan nan don son banza ya yi musu yawa. Wato sai mutum ya nemo za su zo su karɓa a banza. Yanayin yadda ya ɗauke kai daga kallon su ya sa ran Zaki ya ɓaci, saboda duk lalacewar kawunsa babu wanda ya isa ya wulaƙanta masa shi. Shi kaɗai ne ke da ikon masa abu, ba wai kuma don baya son sa ba, sai don yana so ne ya juya ya canja wata sana'ar. Kallon su yayi ya kalli security ya ce,
"A sallame su a bar musakai su kaɗai za a yi wa sadaka."
Idi na jin haka ya yi saurin naɗe ƙafarsa shi ma, don kuwa ba za a yi babu shi ba. Kallon baƙin ciki Datti ya yi masa yana haɗe yawun fargaba, saboda ya san dole akwai bala'in da yake shirin ƙulla musu. Shi ne shi kuma tsohon banzan nan Idi ya naɗe bai san bala'in da ke cike da kallon da Zaki ke musu ba. Ai kuwa duk aka watse aka bar su su tara musakai. Nan Dukko ya kalli Zaki ya ce, "Lion, yaya haka ne?" Ba tare da ya kalli Dukkon ba ya ce,
"Ale, sadaka za a yi musu ta musamman saboda ba na so su manta da wannan ranar."
Ba musu Ale Dukko ya fito da maƙudan kuɗi bunch guda na 1,000 ɗaya. A take suka hau zara idanu kamar sun ga aljana, Idi har wani ƙaiƙayi hannunsa ke masa. Kallon Jeje Zaki ya yi, a take ya ɗauko wani buhu ɗan ƙarami ya fara warwarewa. Zaki na kallon su ya karɓi rafar kuɗin ya miƙa wa Nano ya ce,
"Ka raba musu ita, amma bayan mun ga waye musakin gaske."
Jeje kuwa yana gama warware buhun ya ciro musu abin da ke ciki. Wani sharɓeɓen baƙin dogon maciji ne a ciki ya faɗo tsakiyarsu.
Wani irin juyin waina Datti ya yi tare da miƙewa ya yi gabas a guje, rigarsa na cika da iska, yana ɗingisa ƙafarsa da ta yi tsami saboda lankwasawa. Idi kuwa duk abin da ya samu watsi ya yi da shi, ya yanka a guje, hularsa da ta yi masa yawa tana faɗuwa. Sauran ma a take suka kwasa a guje suna tsinewa zaki. Mutum biyu ne musakan gaske wa'inda aka bari ba su iya gudu, su ɗin ma ƙoƙarin guduwa suke yi da jan gindi. Kallon su zaki ya yi ya girgiza kai kafin ya kalli Nanu da ke dariya ya ce, "Raba musu rabansu ne su kaɗai." Jeje kuwa mataccen macijin ya ɗauka, wanda ba mai cewa matacce ne saboda ba da jimawa ba yaransa suka kashe shi a gurin taron. Mota suka nufa, Dukko na 'yar dariyar jin daɗin abin da zaki ya yi musu. Buɗe masa mota direban saye ya shiga suka wuce, yana jaddadawa zaki gobe ƙarfe 10 na safe za su je wani guri. Bayan tafiyarsa shi ma shi da yaransa suka shiga motocinsu suka bar gurin. Dattiya ya riga Idi isowa gida, duk da ƙafarsa tuni ta ɗau wani irin zugi, musamman yadda ta kumbura. Tun da ya shigo gida ya zauna ƙofar ɗakinsa kan shimfiɗar tabarma. Ya kalli Talatu da ta ƙi tambayarsa ya aka yi ya dawo yau ko sauran takalmin babu a ƙafarsa. Numfashin ɓacin rai ya sauke cike da baƙin ciki ya ce, "Wallahi na yi baƙin ciki da na sanin rashin tambayar Ruƙayya waye uban wannan yaron, waye uban wannan yaron, har ta rasu ta bar min ajalina." Sai a lokacin Talatu ta kalle shi tana zuba wa tsuminta ruwan maganin ɗan Kanoma saboda ya yi ɗan bauri, an fi cewa ya ji magani, ta ce, "Idan dai ƙashi na da tauri to kare bai da aikin komai. Ba za ka kama kanka ba, zaki ba zai daina wahalar da rayuwarka ba." Kwafayi ya ce, "Kin kuwa san yau wai ni zaki zai jefo wa baƙin kumurcin maciji, da ban da ƙafafu yau da kin shiga ta kaba. Wallahi cikin tsananin rashin imani ya sa Jeje ya jefo mana shi. Ni yanzu ma Idi nake ji idan ba a kansa ibtila'in ya faɗa ba." Sallamar Idi ce ta katse shi, fuskar nan murtuk babu alamar rahama saboda shi komai ma nasa ya zubar a can. Har 'yan dubu-dubunsa 7,400 duk ya watsar, wannan wace irin masifa ce. Cikin tsananin zafin rai da baƙin ciki ya ce, "Allah ya tsine uban da yi wa Ruƙayya cikin bala'i." Amin Dattiya da iya Talatu suka faɗa a tare saboda tsananin matsin da suke da zakin. Dattiya da ke jin tsananin zugin ƙafarsa da ta fara kumburi ya ce, "Allah ya ji kanki Ruƙayya, ya saka miki da duk wanda ya yi miki wannan ta'asar, don ko ya ci amanar marainiya baiwar Allah. Ta tafi ta huta da ganin wannan bala'i." Shigowar Jeje ce ta sa dukkaninsu yin tsit suna matsa fuska da ɓacin rai saboda sun san zaki na kusa tunda sun ga Jeje. Nadiya da ke zaune gefen Talatu tana mata aiki tana ɗago kai yana shigowa. Kyakkyawar fuskar nan tasa tamke, sai dai wani irin kwarjininsa da ke hana a yi masa kallon ƙwaf. Ya sa ta yi ƙasa da kanta kafin ya ƙarasa sauke takaicin su baba a kanta. Ɗakinsa ya shiga daidai shigowar Zainab da hijab da ta aro gurin Anti Samira, amaryar Baba Idi, saboda sanin ya zaki yana nan tunda ta ga bataliyarsa a ƙofar gidan. Tashi Baba Idin ya yi yana sake ɗaura fuska yana harare-harare ya fice yana cewa, "Allah dai baya bacci, gumi aka ce dai mutum ya haɗa gurin neman halas, kuma mun haɗa amma gashi nan." Kawu Dattiya na jinsa ya ƙi yin magana saboda kar a ji su, don shi dai ya gaji da wannan masifar. Daga yanzu zai ringa iyayensa gurin raba hanyarsa da zaki, don ya gama sani yanzu kam tsab zaki zai iya ganin bayansa. Shi wallahi da ma ya sani ya bari Neo ya auri Ruƙayya, da bata je ta samo musu wannan ibtila'in ba, don kuwa gwanda ta'addancin Neo so ba adadi akan na zaki, tun da gashi nan saboda har ta haihu ta rasu bata daina ƙaunar Neo ba. Tun da zaki ma Aliyu Haidar Neo ta saka masa, gashi nan sunan Neo ya bi shi. Tashi Nadiya ta yi sumsum ta ɗauki bokiti ta ɗebi ruwa da tsintsiya ta nufi bayi ta fara wankewa. Don ta sani duk sanda ya fita ya shawo rana idan ya dawo yana yin wanka. Tana gama wankewa za ta fito kenan shi kuma zai shiga, bai san da ita ba. Ita ma bata san da shi ba, suka yi karo ta yi saurin yin baya za ta faɗi. Da hannu ɗaya ya riƙo hannunta a tsorace ta ɗago, sai dai ta kasa kallon fuskarsa. Kafin ta sake ɗagowa ya je hota waje tare da rufo bayin. Dattiya da tun ɗazu ya miƙe zuciyarsa na tsalle, zuciyarsa na tsalle ganin zaki zai shiga bayi ‘yarsa na ciki. Yana ganin an je hota waje ya sake ajiyar zuciya saboda rashin madafa, sai kawai ya hau Nadiya da faɗin rashin dalili.
A zuciyarsa kuwa sauƙi yake ji da duk iskancin Zaki baya kallon mata bare neman su da lalata. Saboda 'yar Nadiyarsa yake gudun a lalata, tunda ita Zainab uwarta ta ɗaure mata gindi tana yawonta, bai sani ba ko ta gama lalacewar. Ita kuwa Nadiya ko makure masa ita aka yi za a yi lalata da ita, ba ta da muryar idon neman ceto. Kai shi dai ma gara ya yi mata aure ya huta ta huta, ita ma don haka zai ba ma ɗan gidan Malam Zailani da yake sana'ar gyaran fanka, dama tuntuni ya ce yana son ta. Nadiya kyakkyawar black beauty ce, sai dai ba baƙa ba ce sosai. San ba ta da wani jiki sosai, haka ma tsawonta daidai misali. Sai dai kusan dukkaninta da ka ganta ka san mahaifiyarta ta ɗauko, sai dai ɗan duhun fatar na mahaifinta ne ta ɗauko. Sanyin hali ne da ita, shi yasa ayyukanta suka zama suma a sanyaye take yin su. Juyi ta yi kan shimfiɗarta tare da buɗe ido a hankali saboda kamar jin alamar wani a cikin ɗakin. Faɗuwa gaban ta yi da ƙarfi saboda tunanin hakan da ta yi. Gashi tsakiyar dare ne, komai ba ta gani saboda duhu, gashi ita ko fitila ba ta da. Miƙewa ta yi zaune ta fara laliban kofin silban da take kwana da shi kullum saboda amfani da shi don irin haka. Tana cikin laliban ta ji ta lalibo kafar mutum, wata muguwar zabura ta yi, jikinta na tsananin rawa. Ta yi baya tana son ta yi ihu ta kasa, sai hawaye. Ta fara ƙoƙarin tashi za ta gudu, ta ji kowane ne ya damƙo ta tare da matse ta a bango yana dariya ƙasa-ƙasa. Rawa jikinta yake yi sosai tana ƙoƙarin ƙwace kanta, hawaye tuni suka fara jiƙa rigarta, musamman ma wani irin tsamin giya da ke tashi a jikinsa. Ɗaga ta yi cak tana bige-bige, ya kwantar da ita ƙasa tare da danne ta yana neman wuyan rigarta inda zai zura hannayensa. Sake lalubar kofin silbar ta ta yi, hankalinta a matuƙar tashi ganin raba ta da mutuncinta zai yi, don kuwa tuni ya farka rigarta ta ƙi bari ne hannayensa su hau kan ƙirjinta da kyau. Wani irin kuka take yi mai ƙarfi sai dai ba sauti. Hannunta ne ya sauka a kan kofin, ta wawuri kofin ta jefa saitin ƙofa da ƙarfi, gashi ƙofar ita ma ta langa-langa ce. Sautin ƙarar sai a kunnen Zaki, saboda hakan nan yau ya kasa bacci, wanda Jeje ma ganin hakan ya kasa bacci. Dattiya ma ya ji ya miƙe ya taso da fitilarsa. Yana fitowa tsakiyar gidan gabansa ya yi mummunan faɗuwa jin motsi mai ƙarfi yana fitowa daga ɗakin Nadiyar. Saboda tashin hankali sakin fitilar ya yi, ya banka ɗakin da ƙarfi yana kiran sunanta hankali tashi. Ba zato ba tsammani ya ji mugun bugu a bakinsa, a gigice ya ɗago cikin duhu ya riƙe hannun Nadiya, yana ƙoƙarin ƙwace ta amma ƙaton ya haushi da bugu. Tun lokacin da kawun ya kira sunan Nadiya ya rufe idanuwansa a hankali saboda jin jikinsa na fara rawa. Jeje ne ya yi saurin miƙewa daga kwance, ya ɗauki fitila da wata sharɓeɓiyar kakkaifar adda ya fito ya nufi tsakar gidan. Bayan fitar Jeje sake rintsa ido ya yi, wannan karon numfashinsa ya ji yana shaƙewa kamar mai asma. Jeje na isa ya ga abin da ke faruwa, Nadiyar ma kamar ta suma, ga kawun ya riƙe ta ya ƙi sakarwa shegen, shi kuwa dukan hannun kawun yake yana janta. Cikin tsananin tashin hankali da baƙin ciki Jeje ya kai wa Kebi ɗin wani mugun naushi a fuska, sai da ya saki wani razanannen ihun da ya tayar da sauran mutanen gidan duk suka fito. Sunan Nadiya da kawun ya sake kira da ƙarfi ya sa Iya Talatu kallon kayanta da suke a yage ta fara salati tana tsinewa Kebin. Shaƙosa Jeje a fusace yana ɗaga hannu zai kai masa mugun duka. Kebi ɗin ya ɗaga hannu zai kare, sai ganin hannu suka yi a ƙasa, jini na wani irin tsartuwa. Wani mugun fitsari Iya Talatu ta saki, Zainab kuwa ga baki ɗaya ta saki nata fitsarin, saboda ba su taɓa ganin wannan tashin hankalin ba. Dukkaninsu juyowa suka yi suka ga Zaki riƙe da addar da Jeje ya ajiye. A take Kebi ya faɗi yana ihu da ƙarfi saboda ganin hannunsa a ƙasa Zaki ya sare. Jeje ne kawai bai ji tsoron ganin jini da abin da Zaki ya yi ba, tunda su sun saba gani, aikinsu ne. Shaƙo Kebi ɗin ya yi, Zaki yana hana shi tare da jawo Kebi ko gani baya yi saboda tsananin halin da yake ciki. Yau idan bai raba Kebi da duniya ba, baya jin abin da yake ji zai faɗa masa. Rintsa ido yayi ya hango ta kwance sume jikin kawu. Kayanta da ke ɓaɓɓarke su ne ke neman haukata ƙwaƙwalwarsa. Wata sharɓeɓiyar wuƙa ya fusgo a jikin Jeje, ya yaga wandon Kebi ɗin da ita, ya ɗaga da ƙarfi zai sare masa gabansa. Jeje da Sinanu da suka firfito daga ɗakin ƙofar gidan suka riƙe sa suna "Allah ya huci zuciyar sarki, amma kar ka masa wannan hukuncin." A hasale Jeje ya ce, "Neo, ka bar mu da shi, ya taɓa hurumin da ba a taɓawa, za mu ji da shi."
Wurgi ya yi da wukar yana yamutsa kansa, ji yake kamar ya cinna wa kansa wuta saboda zafin da zuciyarsa ke yi. Ji yake abin da ya tokare masa ƙirjinsa kamar zai kashe shi. Da ƙarfi ya ce, "Ku sauya min kamanninsa yadda ko uwar da ta haife shi ko ya warke ba za ta gane shi ba. Ku karya sauran ɗaya hannun da ya taɓa suturar da ke jikinta. Ku karya min ƙafafunsa, ku kakkashe min shi." Ruwa Jeje ya saurin kawo masa, ya yi wurgi da shi yana cewa, "Zuciyata za ta sauka ne idan na gan shi kwance cikin mummunan yanayi." Ai kuwa wani irin duka su Jeje da su Nanu suka yi masa, duk da dare ne a take gurin ya cika, dole aka kira polis ganin za su kashe shi. Ko da polis suka zo, Kebi kawai suka ɗauka suka yi asibiti da shi tare da guntulallen hannunsa a leda. Cikin gidan kuwa ruwa Zainab ta ɗebo, ƙafafunta da hannuwanta na rawa, ta ba baban ya kele wa Nadiya. A take ta farfaɗo a firgice cikin tsananin tsoro, jikinta na rawa. Zainab ta yi saurin rungume ta tana hawaye, ita ma ta rungume ta. Saboda kaf ɗinsu gidan suna tsananin son junansu, sai dai halayensu ne ke sa ka ɗauka ba sa son junansu. Baban kuwa miƙewa ya ce su je ɗakin Zainab ɗin su kwana tare. A daren kam kowa bai koma bacci ba, musamman Zaki da Dattiya, da ya ƙara gama yanke shawarar aurar da ita cikin ƙanƙanin lokaci. Washe gari duk wasu yaran Zaki sai da suka yi baƙin cikin wannan rana, saboda sarki dai ranar ko ƙofar gida bai fito ba. A taƙaice dai sai da Ale Dukku ya aiko masa da babban likitansa ya duba shi, saboda ko miƙewa ciwon ƙirji mai ƙarfi ya hana shi yayi. Kebi kuwa ba a mutu ba amma an ci wuya, don kuwa gabaki ɗaya a kumbure yake. Ga jini da ya zubar sosai sai ƙara masa ake yi. Ga shi da yanzu bai da hannu ɗaya kuma hukuma na gani ta yi biris. Yana jin sauƙi aka sallame shi, ya yi alwashin sai ya rama abin da sarki ya yi masa shi da yaransa, don kuwa shi ma baya yafiya. Bayan kwana 2 duk ta sake zama wata iri da ita saboda sanyin da ta ƙara yi sosai. Gaba ɗaya a cikin rayuwarta mutum biyu ne, babanta da yaya Zaki. Tun da abin nan ya faru Zaki ya ɗauke wa 'yan gidan wuta ga baki ɗaya, sai shakkarsa ta ƙara shigarsu. Sai kaffa kaffa suke yi, musamman ma ita. Baba kuwa tuni ya samu Malam Zailani da maganar auren da ɗansa Bello ya ce yana so na Nadiya. Babu wani dogon ƙumbiya-ƙumbiya suka gama maganarsu tunda kowa ya san kowa, tare suka yi samartakarsu. Bayan Malam Zailani ya yi magana da Bello kan maganar, shi ma ya ce a shirye yake a sa rana kawai. Har gida Malam Zailani ya samu Dattiya shi da wani yayansa da abokinsa. Shi ma Dattiya ya kirawo Malam Idi. Suka sake magana aka yi neman aure, suka ba da kuɗin nema 10,000. Washe baki Dattiya ya ganin 'yan dubu-dubu yana cewa a ransa, an kwana biyu ba a haɗu ba. Karɓa suka yi aka yanke ranar aure wata 2 masu zuwa insha Allah. Suna tafiya Dattiya ya sake ƙirga kuɗin yana murmushi, ya ciro 2,000 ya miƙa wa Malam Idi ya zuba sauran aljihunsa suka fita. Lokacin da ya sanar da iya Talatu maganar, kallonsa ta yi cike da haushi ta ce, "Kai yanzu dan Allah shine ka karɓi kuɗin gaisuwar zuƙeƙiyar yarinya kamar Nadiya 10,000?" Kunna rediyo ɗinsa yayi yana kamo gidan FM ya ce, "Eh, ko 5,000 ne dai na bayar. Lokacin da wani shegen zai sake shigowa ya sara ni kina can kina baccin wahala, ko 1,000 ba za ta yi ba." Tsuke fuska ta yi tana hararar kafafunsa da suka yi ‘yar banzar ƙura ta ce, "To ni dai kar ka ɗora min wannan kafafun masu dauɗa a tabarmar sallata. Tunda ni ma ko da na haɗa kuɗin gumina na siye ta kana can kana yawon ta zubar a gari." A kufule kalle ta ya ce, "To ko na tashi gaba ɗaya. Talatu kin rena ni, wai ke baki san darajar miji ba ne? Ko yaushe ba kya min da'a sai baƙaƙen maganganu." Taɓa baki ta yi tana ci gaba da haɗa garin maganin matanta da ta gama zubawa fulawa. Miƙewa yana masifa ya zari babban rigarsa ya fice, ko ba komai yau ba su je sana'ar ba. Gara ya fita ya je ya samo ko 1,000 ko 2,000, ya gama ana taro a can gaba. Da harara ta bi bayansa tana cewa, "Ka dai ji da shi. Lokacin da jarababban mai mulkin gidan nan zai ji ka karɓi kuɗin gaisuwar nan, ai lokacin ne zan baka tabarman jinyar kanka." Zainab da ke fitowa daga cikin ɗaki ta saki dariya, saboda tana jin su, ta san daga baban har Bello na ruwa tsindin. Nadiya kuwa yi ta yi kamar bata san abin da ke faruwa ba, ta ci gaba da sha'anin rayuwarta. Bayan sati 2 da maganar, ranar Juma'a da yamma, Bello ya zo ƙofar gidan tare da abokinsa Nuhu. Dukkaninsu sun yi adonsu cikin yadin wa gambari na leda, sai ƙyalli yake yi na gugar da ya ji. Dattiya da ke tare da Idi a bakin masallacin layin suna magana, yana hango su ya washe baki cikin jin daɗi saboda yanzu ya gama addu'ar Allah ya kawo masa hanyar samu ko 1,000 ce. Kash masu saurare, a nan za mu tsaya a cikin wannan littafin naku mai suna Buri Ɗaya, wanda taku Mamuji ta rubuta, ni kuma Auwal Asa nake karanta muku. A A cikin wannan tasha taku mai farin jini, wato Lafazi TV da ke dandalin YouTube. Za ku iya samun sababbin shirye-shiryenmu ne kaɗai ta hanyar danna subscribe tare da taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun ɗora sabon shiri, za a sanar da ku. Ga masu tambaya ko kuma sharhi, sai su ajiye mana rubutaccen saƙo, wato comment. Mu kasance da ku a shiri na gaba. Mun gode.